To mu ko ɗar ba ma yi cewa babu wani wanda ya ya bice sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun ga wannan abin da ake faɗa kan Bukhari da Muslim ba yau aka fara ba. To haka kuma a babin addini, duk wani wanda zai zo ya ce ga sunnan manzon Allah, wani ya zo ya ce ku batta, a karanta aya, a karanta hadisi, shi ba zai zo muku da bayani da aya da hadisin ba, a sai dai zo da wani abu son zuciya ya karkatar da ku. To wannan ma bin shi haɗari ne. Ranar tashin alkiyama mutum ba zai fita daga wajen Allah ba, domin a ranar ‘yan wuta za su tsine wa junansu. To wannan yana nuna mana ba a bin wani akan abin da yake ba na gaskiya ba. Manzo Allah ya faɗi wannan, ya ce inna mata'atu fi ma'rufin, ana biyayya ne cikin abin da yake na daidai. Iyayenka da suka fi kowa haƙƙi a kanka, Allah ya ce in sun yi jayayya da kai suka dage, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Allah ya ce in suka zo suka yi ta ƙoƙari kai shirka da Allah, Allah ya ce kada ka bi su. Amma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, a duniya ka zauna da su kyakkyawan zama, amma kada ka bi su akan abin da yake na saba mu. Shi yasa Sa'ad ibn Abi Waqqas, Allah ya kara masa yarda, lokacin da ya musulunta, mahaifiyar shi ta ce ko dai ya bar bin Annabi sallallahu alaihi wasallama ko kuma ta mutu, ta daina cin abinci, ta daina sha har ya mutu, har ta mutu. Ta kuma ta san yadda yake son ta, ita shi ma ya san yadda take ji da shi, kuma tana ganin wannan abu ne da za a ayyara shi, za a yi mai ta'ayyir, za a goranta mai a ce mahaifiyarsa ta mutu saboda bakin cikin shi. To amma ta ƙi ta ƙi sha, kwana ɗaya biyu ya ce mata, kin ga in kina da rai 100, in ɗaya zai ƙare ɗaya bayan ɗaya, ba zan bar wannan addinin ba. Shine kuma abin da Allah ya ƙarfafa, wa in jahadaka, su yi jayayya da kai, su ƙarfafa ka, su tankwara ka, ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tutaihuma. To waye kuma yanzu zaka zo kai wa biyayya cikin abin da yake saba wa manzon Allah, cikin abin da yake ya saba wa abin da Allah ya faɗa? Tana za gano halaka da yawa daga cikin mutane. Akwai da yawa daga cikin mutane, gama garin mutane da wasu ma masu da'awar ilimi, wai yau daɗi suke ji saboda wancan ɗan tatsi ne yana zagin ahlus sunna. Shi baya kallon wannan mutumin hadisan manzo Allah yake karyatawa. Shi kullum abin da yake kallo, ai faɗa yake da ahlus sunna, da haka ni ina tare da shi, yana jin daɗi, yana yaɗa maganganun shi, yana tsalle. Shi fa yana bautawa Allah da hadisi. Shi mai wannan yana bautawa Allah da abin da Imam Bukhari ya rawaito, da abin da Muslim ya kawo, da hadisan manzon Allah. To amma kuma ga wani can yana cewa ƙarya ne, yana cewa waɗannan littafan ƙarya ne, bai yarda da su ba, jarida ne, kaza da kaza, kuma yana mai jinjina, wai saboda mai? Saboda wasu yake zagi. Kaga addinin ya zama wasa kenan. In har addini zai zama na kurin dan an bakanta wani rai shikenan ni ma zan ji daɗi a saba addinin, amma tunda abokin faɗa na aka bakanta, to addini ya zama wasa kenan. Ainal wala'u wal bara'u lil islam, ina soyayya da ƙiyayya ga musulunci? Ai kana so ne sai ka kalla hadisan manzon Allah za ka kalla, ba wai wa ake zagi ba, me yake ƙaryatawa? Yana ƙaryata maganganun manzon Allah ne. To ko tunda yana ƙaryata manzon, ni ma abokin gabata ne. Ta ya san manzon Allah zai haɗu da wanda zai ce manzon Allah bai da maganganu, bai da ayyuka, da ya zo duniya ba abin da ya gabatar, kurin Qur'ani ya karanta mutane ya ja baki shiru, kuma ka yadda da wannan, kuma ka ce kai ne masoyin manzon Allah? Wani kuma ya ce a'a, manzon Allah ya yi magana kamar yadda Alqur'ani ya nuna, manzon Allah ya yi aiki, manzon Allah ya rayu da sahabbai, ya seta su, ya shiryar da su. Da Allah ya ce ya tulu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyin Allah. Da Allah ya ce yana koya musu alkur'an da hikima. Wani ya zo ce duk manzon Allah ya yi wannan, sai ka ce shine maƙiyin manzon Allah. Kai kuma da kai yadda duk manzon Allah bai wancan ba, kurin manzon Allah zuwa yi shiru, Qur'ani kaɗai ya karanta, ka ce kuma kai ne masoyin manzon Allah. Yaushe mizanin zai zama a daidai? To wai abin takaici zaka ji har wasu da sunan ilimi, wai da sunan su malamai ne, ai mutum da yana faɗa da suwa ne. To ba da suwa ne yake faɗa ba, da addinin Allah yake. Duk kuma wanda zai faɗa da addinin Allah, to ba ruwanka da wa yake. Ai shine ka gina soyayya da ƙiyayya ɗin akan musulunci. Ka ƙi mutum dan yana kafiri, ya ƙi Allah, ya ƙi manzon Allah. Ka so mutum dan ya so Allah da manzon Allah. Amma in ka gina akan ƙungiya, ko ka gina akan cewa ai shikenan tunda yana faɗa da maƙiyina ni ina son shi, ko ma me yake yi, to wannan ya nuna cewa har yanzu mutum da sauran shi, kuma kenan yana bin shi ɗan ne, kuma yana bin abin da yake bi ne akan ɓata. Inda gaske ne sai ya fito ai kariya da shi.
Domin waɗannan littafan da yake ƙaryata, kai ma da su ka dogara kake addini. Yau wani zai zo ya ta faɗa ce an saba Malikiya, an saba Imam Malik, an saba malaman Malikiya. To ga wani can ya rushe hadisan da malaman Malikiyan suka yadda da su, kuma ka ce daidai yake, kuma kana tare da shi, har kana zama da shi, kana ƙarfafa shi. To wannan shi yake nuna maka nisan mutane ga ilimi da kuma nisan mutane ga abin da yake shiriya. Abin da yake shiriyar sai aka juya mizanin. Manzo Allah ya ce dama gabanin alkiyama akwai shekaru na yaudarar juna, za a gazgata makaryaci, a ƙaryata mai gaskiya. To irin wannan ne zaka dinga gani, sai mutum ya zo da ɓanna, sai zama shi ne abin goyon baya, wanda zai zo da gaskiya kuma sai a dinga ganin ai da shi yake. To mu ko ɗar ba ma yi cewa babu wani wanda ya ya bice sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun ga wannan abin da ake faɗa kan Bukhari da Muslim ba yau aka fara ba. Su ma waɗannan da suke faɗa ɗin, littafan wasu suke duba su kwafo, ba wai karatunsu ba ne da binciken suka gano wannan hadisi, wasu ne suka rubuta littafan, duk suna nan. Amma waɗanda suka rubuta ɗin suka mutu, har suka mutu ba su iya hana karanta Bukhari da Muslim da aiki da abin da manzon Allah ya zo da shi ba. Da haka duk wani waye ya zo yana yi wani abu ne da zai ya wuce, amma zai bar addini da sunnan manzon Allah. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi, mai Allah ya ce? Li yuzhirahu ala dini kulli. Dan Allah ya ɗaukaka shi, ya bayyanar da shi, ya ba shi ƙarfi ala dini kulli. Shi yasa duk inda za a je a dawo sai dai a wahalar. Eh, ana iya wahalar da muminai, za a iya kashe su, za a iya wannan, amma addinin gaba ɗaya ce an ruguza shi, ba zai ruguza ba, ba zai. Dan haka wai tunanin wai za a yi wasu ritaya, za a yi wa, a'a, sai dai wa kanshi zai yi ne kuma ya mutu, kuma addini ya ci gaba da yi. Dan da wannan ƙaryar tana bice addini, da yanzu addinin bai ka yanzu ba. Ba wani addini a duniya da yake gamuwa da makida da ƙiyayya irin addinin Musulunci, kuma ba wani addinin da ya fi shi yaɗuwa. Har yanzu a cikin addinan da ake da su a duniya an fi musulmai yawa, wanda ba musulmai ba sun fi yawa, amma kuma addinin da yake yaɗuwa ya samu karɓuwa gurin mutane ba kama addini.